Taron na kwanaki 2, wanda Ma'aikatar Yaɗa Labarai ta Tarayya da haɗin gwiwar Hukumar Wayar da Kan Al'umma ta Ƙasa da Asusun Yara na Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF suka shirya, sun shirya taron ne domin ƙara ƙaimi da kuma bin ƙa'idojin aikin jarida, musamman a wurin rahotanni da suka shafi yara. A bayaninsa a yayin taron da ya gudana a ɗakin taro na Emirate Royal da ke Gombe, wanda ya wakilci Ma'aikatar Yaɗa Labarai ta Ƙasa, wanda kuma shine shugaban sashen haƙƙin yara, Mr. Fly Timothy, ya jaddada muhimmiyar rawar da kafafen yaɗa labarai ke takawa wurin gina fahimtar al'umma da kuma kare masu rauni. A madadin babban sakataren ma'aikatar, ya bayyana cewa taron na da nufin ƙara fahimtar 'yan jarida kan ƙa'idojin aikin jarida da kuma dokokin kare haƙƙin yara a faɗin ƙasar nan. Ita ma jami'ar hulɗa da jama'a ta UNICEF, Suzanne Akila, ta jaddada mahimmancin yin rahoto cikin kulawa, musamman a lokutan rikice-rikice da suka shafi yara. Ta yi gargaɗin cewa dole ne 'yan jarida su tabbatar da rahotanninsu ba su ƙara jefa yara cikin haɗari ba. A nasu jawabai, wasu daga cikin da waɗanda suka gudanar gabatar da makala da suka da Dr. Jeffrey Njaku, Dr. Jide Johnson da Mr. Leru Edu sun buƙaci 'yan jarida da su sauya yadda suke gabatar da labaran yara tare da kare su daga illolin tunani na zuciya. Taron na daga cikin ƙoƙarin gwamnati na tabbatar da cewa rahotanni da suka shafi yara a Najeriya sun dace da ƙa'idoji da dokoki da aka tanada. Wannan taro dai ya gudana ne a kwanaki 2, wanda ya haɗa 'yan jarida daga jihohin arewa maso gabashin Najeriya da arewa maso tsakiyar Najeriya. Aliyu Balagirangi, Bakandamiya TV, daga Gombe a Najeriya.